A gurguje mu ɗauka misalai, mun ji ƙa'ida za mu fahimci darasin. Amsila lamba ta ɗaya: lam yusi fayubgada, gadab fushi, bugudu kuma ƙeta. Lam yus'al fayujib, ba a yi tambaya ba, fayujiba kuma sai ya amsa. Isna'il ma'arufa fatanala shukura, ka aikata abu mai kyau sai ka samu godiya. Kun layyinal janibi, kun ka kasance layyin mai tafsasawa, aljanib ɓangare, ma'ana ka kasance mai tafsasa cikin rayuwarka, fatuhabba sai a soka. Mu je bahasi a gurguje. Undur af'al al mudari'at, dubi fi'ilai mudari'ai: yubgada, yujiba, tanala, tuhabba, fil amsalati sabiqa, cikin misalai da suka gabata. Tajidu kullum minha, zaka samu kowace daga cikin masbuqatan bi fa, an riga shi da wani harafi na fa, tufidu anna ma qablaha sababa fi wusuli ma ba'daha, tana fa'idanta cewa abin da ya riga wannan fa zuwa shine dalilin samuwar abin da yake bayanta. Fal isa'atu, muzantawa ko munanawa, fil misali al-awwal, a cikin misali na biyu, sabab shine dalili fil bughd, wajen yin keta. Wasu'al, tambaya kuma, fil misali Thani, ta cikin misali na biyu, sabab fil ijaba wa halu majara, cikin amsa. Ba a yi tambaya ba. Yus'al bunya lil majhul, yas'al, lam yas'al bai tambaya ba, lam yus'al ba a tambaye shi ba. Misali na biyu shine sababin ijaba, wa halu majara zuwa ƙarshe da sauransu, shine ma'anar shi. Min ajali zalika, saboda haka ne, summiyat hadhihi fa, aka ambaci wannan fa fa'u sababiyya. Sababin ba a yi kaza ba sai yayi kaza. Kenan a ƙa'ida an sani sai an yi tambaya ake ba da amsa. In ka lura, hadhihi fa fi tarakib allati ma'ana, a jerance, in an ce tarakib hauhawa wanda yake tare da mu, wajadtaha masbuqatan bi nafi, zaka samu an riga ta da korewa, wani harafi na korewa, lam lam misali, aw bi talabin kama fil mithalain al akhirain, ko kuma da nema kamar misali biyu na ƙarshe. Isna kun, isna ka aikata, kun ka kasance, kenan wannan talab ne. Ta'ammal ba'da zalika, ka lura bayan haka, akhiril fi'il mudari, ƙarshen fi'ili mudari, ba'da hadhihi fa, bayan wannan fa da ta zo ta sababiya, tajiduhu mansuban, zaka same shi yana ɗaukan wasali, fatuhabba, fatanala, fayujiba, fayubgaba. Duka mudari'i ya ɗau wasali sama saboda fa'u sababiya ta zo, sababin zuwan ta yasa mudari'in ya ɗau wasali sama. Walakin naka la tara qablahu adat, kafin wannan mudari'in babu wani ada, allan, kai, idan, hatta, lamu ta'lil, lamu kai da sauransu, duka baka gansu ba. Wa idan tofa labudda, ba makawa, an yakuna nasbu bi an, wasali sama ya kasance da wani harafi na an mahazufa, wanda mahazufatan ce an goge ta, ala misali ma kana fil mawadi al mutaqaddima, akan misalin guraren da suka gabata cikin amsila kenan. Wal hadafu, to shi hazafin da aka yi, gogewa na harafin da aka yi, huna anan, wajibun aidan, shi ma tilas ne, li'anna nasaba, saboda wasu yin wasali sama, la yadhharu, baya bayyana, ba'da hadhihi fa, bayan wannan fa, bi halin min al ahwal, cikin hali na halaye. Mu ɗauka ida sai mu ƙara ganewa. Yunsabul fi'il mudari, ana fi'li mudari'i wasali sama, bi an, da wani harafi na an, mudmir, wanda a shafe yake an shigar da shi, wujuban, dole, ba'da fa'is sababiyya masbuqatan bi nafi talabin, bayan fa ta sababi da aka riga ta da wani harafi, da aka riga ta da nafai ko da talab. In mun fahimci darasin anan a taƙaice, talab in ya zo ko nafai in ya zo, to ana shafi wani harafi na nasaba sai a zo da fa'u sababiyya badalin shi ko madadin shi, amma kuma harafin yana nan amma a shafe. Yayin irabi ana bayyanawa don a fahimci ka fahimci darasin. Sai mu wuce gaba mu ɗauki ƙa'ida ta biyu ko kuma darasi na biyu a gurguje. Nan kuma ba da wawil ma'iyya. Wawu suna da karatu da yawa, akwai wawul hal, akwai wawul ma'iyya, akwai wawul istinaf. Wawu suna da yawa. Nan za mu ɗauki wawul ma'iyya. Lam yaf'al alkhaira wa yandama, mutum bai taɓa aikata wani aikin alkhairi ba kuma wa yandama, ya zo ya yi nadama daga baya. Lam yuwasi, ai nan ma an yi hazaf ɗin lam yuwasi ne asalin shi, bai yi lallashi ba, ma'ana rarrashi, bai tafsasa wa mabukaci ba ko faƙir ko talaka, wa yamunna alaihi, kuma ya yi kyauta a gare shi, almannu kyauta, alaihi a gare shi. Kada ka yi umarni da a yi gaskiya, a yi gaskiya, kai kuma ka zo ta zaba ka yi ƙarya. La tanzur ila uyubin nas, kada ka riƙa duba zuwa aibi aibi na mutane, wa Wa tahmala uyuba nafsik, kuma ka yi wofi, ka yi watsi da aibun kanka. Bahas: ta'ammal al-af'al, ka lura da fi'ilai mudari'ai, yandama, yamunna, takzaba, tuhmala ko kuma tukziba, tukziba ne. Tajidu kullum minha masbuqan bi waw, zaka samu kowanne an riga shi da waw. Wa tufidu musahabati ma qablaha lima ba'daha, kuma tana fa'idantarwa abokanta ta abin da ya riga ta ga kuma wanda ya zo bayanta. Mu ƙara bayani. Wa in shi'ita faqul, in ka so ka ce tufidu nafi, tana amfani wajen kore husuli ma qablaha, samuwar ko faruwar abin da ya riga ta, wa ma ba'daha ma'an, da abin da kuma yake bayanta duka ta tare. Tunda a gurguje ne, mu je ka'ida sai mu ƙara bayani. Falmunfi, abin da aka kore, fil misali al-awwal, a misali na farko, huwa musahabatun nadam li fi'il khair, shine kasantuwar nadama da yin aikin alkhairi ba sa haɗuwa. In dai an yi dan Allah, zai matuƙar wahala daga baya a zo a yi nadama. Kenan akwai abokanta tsakanin aikin alkhairi da kuma nadama. Akwai kamanceceniya, ba za a yi ba, kamar kishiya da kishiya ne misali. Wal munfi, abin da aka kore, fil misali thani, a misali na biyu, huwa musahabatul man, shine abokantakar kyauta, lil musawa, da kuma rarrashi ko nasiha. Al musawat a wani guri yana nufin daidaito. Wa hakaza, to kamar haka ne. Wa min ajli dhalika, to saboda haka ne, tusamma hadhihi alwaw, ake cewa wannan waw wawul musahaba. Ai wawul, in aka ce ma'iyya da musahaba duka ɗaya. In aka ce la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka yi duhun rai cewa Allah yana tare da mu, ma'ana ma'iyya ce wannan. A karatunta yana da nisa saboda ba ma'iyya bace ta kamar ni da kai, amma ina so ne nan a gane cewa akwai ma'iyya ta ana nufin abubuwan suna tare. Wa iza ta'ammalta, in ka lura, ma qabla hadhihi alwaw, abin da yake gabanin wannan waw, fil amsalati allati ma'ana, cikin wannan misalan da yake tare da mu, zaka samu lam nafi ne, la kuma ana ya zo da sigar talab ne. La ta'mur, ina neman kada ka yi umarni, bisidiki, da yin gaskiya, kuma ka zo kai kana yin ƙarya. Fahiya masbuqatan bi nafiyin, ita an riga ta da nafi ne, fil mithalaini al-ulayaini, a misali biyu na farko. Wa masbuqatan bi talab, kuma an riga ta, ashe ya kama na bayanin ma, bi talabin fil mithalaini al-akhiraini, a misalai biyu na ƙarshe. Yace mana irji ila al-amthila marratan thaniya, ka ƙara koma in baka fahimta ba cikin misalai, marratan thaniya, karo na biyu. Wanzur akira kulla mudari'in, ka duba ƙarshen kowane mudari, yaqa'u, da ya afku, ya kasance, ma'ana ba'da hadhihi alwaw, bayan wannan waw, tajiduhu mansuban, zaka same shi yana ɗaukan wasali sama, min gairi an takuna hunaka adatun, ba tare da kaga wani harafi ba irin wanda muka yi zane a baya, allan kai izan hatta, wanda sun zo suna wa mudari'i wasali sama kai tsaye, ba tare da kaga wani harafin nasaba ba a zahiri. Walakinnaka bil qiyas, amma kai in ka kiyasto, alama taqaddama laka, akan abin da ya gabata a gare ka, la yas'abu, ba zai ma wahala ba, alaika, a gare ka, an tudrika, ka riski, annan nasba huna, cewa yin wasali sama a nan ya zo ne bi an mutmira wujuban, da wata an mutmira wujuban, dole ne a zo da ita, amma ita ma mahzufa ce kamar yadda muke ta bayani. Wani harafi ne muka zo wanda shi baya bayyana kuma harafin nasaba ne, akwai kuma gurin da yake zauwa ya bayyana kai tsaye. To amma nan in mutum ya fahimci darasin, akwai wasu abubuwa da suke zauwa, wawul ma'iyya, fa'u sababiyya, su ne suke hana bayyanar harafin. Amma in ka zo irabi, to dole sai ka yi ƙoƙarin bayyana cewa akwai an mudmira wujuban wanda dalilin ta kaza, dalilin ta kaza. A taƙaice kenan. Mu ɗauka ƙa'ida: yunsabul fi'il mudari, ana yi wa fi'ili mudari wasali sama, bi an mudmira, da an wanda ake shigar da ita, wujuban, dole, ba da wawil ma'iyya, bayan wawil ma'iyya kenan, ha'ilo ba da fa'u sababiyya da sauransu. Almasbuqa bi nafin aw talabin, wanda aka riga ta da korewa ko kuma neman ayi wani abu. To nan shine ƙarshen darasin, saboda mun haɗa darasi biyu kada yi tsawo. A nan zan taƙaita, sai mun tsallaka mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.